Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin Isra'ila da Iran a karo na huɗu. A wannan karan za mu tattauna game da abubuwa da yawa da suka faru, waɗanda ba za mu iya ƙidaye su ba, hatta abubuwan da muka yi muku update a group na abubuwan da suka faru na kai har-haren Iran akan Isra'ila, waɗanda suka mayar da wato Isra'ila ta koma tarkace, wasu sassa ta suka koma toka, yanda zuwa yanzu Allah kaɗai ya san ɗaruruwa ko ma dubunnai na Yahudawa da suka faɗa cikin waɗannan hare-hare, tsakanin waɗanda aka kashe da waɗanda aka raunata da waɗanda aka sababa tserewa daga yankunan su su gudun hijira, ko ma a ce miliyoyi. Wannan yaƙin na Iran da Isra'ila, da kanta Isra'ila ta yi ikirari shine hari mafi muni da aka taɓa kai mata, musamman a cikin birnin Tel Aviv. Ko da yake za a iya cewa a baya wato Iran ta kai hare-hare akan wato Isra'ila, inda ta harba rokoki sama da 300 akan Isra'ila, har ma Isra'ila take kurin cewa ta kakkaɓe dukan waɗannan rokoki ko mafi yawa daga ciki, har ake ganin kamar Iran bata taka rawar gani wajen kai waɗannan har-hare ba ta abin yadda ya kamata ba. To amma waɗannan har-haren da Iran ta kai, musamman hari da ta kai na biyu daga bayan na farko da ta kai na harba rokoki 100, waɗanda muka ce waɗannan rokoki 100 da ta harba, kamar da muka muku maganin Faizu Duwairi, ya Brigadier General Faizu Duwairi ya nazarci harin, ya ce Iran ba da gaske take ba. Da ta so ba za ta harba iya drones, jirage marasa matuƙa ba, waɗanda ba gudu suke da yawa ba, waɗanda su tafi kilomita 100 awa 3, su tafi awa 3 zuwa awa 4 sannan su kai ga Isra'ila. Kamar suna ba Isra'ila saƙon su tare waɗannan kafin su zo ne. Inda ta so da ta yi amfani da wato ballistic missiles, bayan ta harba drones ta biyo baya da ballistic missiles, daga baya kuma ta biyo baya da hypersonic missiles. Waɗannan magana ta Faizu Duwairi shine abin da ya faɗa, in Iran ta so ta harin da gaske za ta yi, sai gashi yau ko kuma daga jiya ɗin Iran ɗin ta aikata abin da ya faɗi a aikace. Kamar ka ce Iran ɗin, kamar da ya faɗa, harin farko na harbar jirage marasa matuƙa 100 ba hari take nufi ba, gargaɗi take nufi ga Isra'ila ta shirya harin yana tafe. Daga baya sai ta bi wancan jerin gwano kwar uku wanda ya ambata na harba jirage marasa matuƙa, a biyo bayan su da ballistic missiles, a biyo bayan su da hypersonic missiles, waɗanda duka waɗannan nau'i na makamai mun yi magana a kan su cewa ainihin su kamar wato drones mun san cewa jirage ne marasa matuƙa sanannu da aka sani, su kuma ballistic missiles jirage ne wato makamai ne masu linzami na zamani waɗanda suke ɗauke da ababen fashewa masu ƙarfi, ƙarfin tasiri wajen rusau da sauransu, yayin da hypersonic missiles su kuma wato mun yi bayanin su filla-filla a cikin shirye-shiryenmu cewa wato asali sonic ɗin yana nufin sauti, abin da ake jingina zuwa ga sauti ko a jikin wato tapes na wato kamar rediyoyi da aka yi da kamar flat plate ana rubuta sonic da sauransu, ana nufin sauti. Da haka sonic galibi ana jingina shi ne da abin da ya shafi sauti. To suna da wato supersonic ko kuma subsonic, supersonic, hypersonic. In sun ce subsonic shine abin da yake gudun da bai kai gudun sauti ba. Misali idan ka faɗi magana, sautin ka zai riga zuwa kunnen mutum. Misali a kaddara an jefa wani abu wani waje wanda misali gurin ya kai nisan kamar mita 100 ko 200 misali nake bayarwa. To duk abin da ka harba wannan waje kafin ya je sauti sai ya riga zuwa sannan wannan abin ya je. Ko kuma mu kaddara bindiga ce aka harba wajen, kafin a ce gurin ya kai nisan kilomita 5 misali, ta yanda kafin wato alburushin bindigar ya je inda aka harba sauti ne zai fara zuwa kunnen wanda aka harba, sai ya fara jin sautin ƙara ta riga zuwa sannan alburushin ya biyo baya. To wannan shi suke kira da suna kamar wato subsonic, bai kai gudun sauti ba. To wanda kuma yake gudun sauti shine wanda da ƙarar da sautin duk lokaci guda da alburushin lokaci guda za su je. Yanda ƙarar ta fita, gwargwadon yanda ka daga sanda ka ji wannan ƙarar abu, to tuni alburushin ya shiga jikin abin da aka harbawa. Kaga wannan wato yana gudu ne da ya shiga cikin hypersonic, wato afwan yana cikin wato me zan ce kenan, wato supersonic, yana gudun sauti. Sai kuma wanda yake gudun sama da gudun sauti shine suke cewa hypersonic, wanda yake gudu sama da gudun sauti.
To yana da ma'aunai, akwai Mach 1, Mach 2, Mach 3 har zuwa 15 zuwa 17, wanda muka ce dakarun Yaman sun yi amfani da wanda ya kai wato Mach 15 ɗin. Iran ita ce take mallake da waɗannan Mach ɗin, da ita da Rasha waɗanda suke da dogon zango, da da Amurka. Abin mamaki, a cikin bayanan da zamu ji a yau na wato fashin bakin irin makaman da Iran ta yi amfani da su, har da waɗanda suke suka wato suka linka gudun sauti sau 15. Wanda yake a ma'auni Mach 1 daidai yake da gudun sauti 1, wanda yake a ma'aunin Mach 2 daidai yake da gudun sauti sau 2, wanda ya je Mach 3 ya linka gudun sauti sau 3, wanda ya je Mach 4 ya linka gudun sauti sau 4, Mach 5 ya linka gudun sauti sau 5, in an je Mach 10 ya linka gudun sauti sau 10, har Mach 15 ya linka gudun sauti sau 15, Mach 17 ya linka gudun sauti sau 12. To akwai wanda kuma ya ɗara haka. Duka waɗannan makamai za mu ji yadda Iran ta yi amfani da su waɗanda suke nisan wato kilomitoci a bisa bambancin wato su waɗannan makamai nata waɗanda ta yi amfani da su wajen kaiwa Isra'ila hari, har ma ta kuranta Isra'ila ɗin cewa na'urorin tsaron Isra'ila na samaniya ba za su iya tare waɗannan makamai nata ba. Almuhim, maganar da Faizu Duwairi ya faɗa na cewa Iran bata kai wancan hari da gaske ba, kamar gargaɗi ne kenan cewa Isra'ila, ta tabbata yanda ya faɗa, sai ta yi amfani da waɗannan jerin giyan makamai sannan ne ta kai harin da gaske, shine zai tasiri akan Isra'ila cikin abin da muka ambata a shiri na farko ko na biyu. To haka ne ainihin wato ko abin ya kasance daga baya, inda Iran ɗin ta yi amfani da makamai daban-daban waɗanda suka hargitsa Isra'ila, suka jefa ta a cikin halin wato la haula wala quwwata illa billah, domin Isra'ila yanzu tana cikin matsala. Musamman birnin Tel Aviv shine birnin da ya fi kowane birni fuskantar hare-hare, ta yanda wasu bidiyoyi suke yawo suka nuna yanda wato Isra'ila ɗin ta koma tarkace, ta koma kofai, ta koma toka. Daga cikin updates na abubuwan da muka saka muku a group akwai wato wani gini wanda ba da jimawa ba muka yi maganar sa, cewa mun ma saka muku bidiyo wanda ya nuna yanda wato wata roka ta Iran ta faɗa kan wato wani katafaren gini mai hawa-hawa a Tel Aviv, kuma ginin ya kama da wuta take a nan. An sababawa Isra'ila asarori, zuwa yanzu Allah kaɗai san adadin waɗanda aka kashe mata, Allah kaɗai ya san adadin wato asarorin da aka sababa mata, har sai da ta kai Prime Minister na Isra'ila ya kukanta, ya fito ya yi kuka da cewa Iran tana kai hari akan fararen hula. A taƙaice dai reshi ya juya da mujiya, wato in qalaba sihiru ala sahir kama yaqulun, wato kaikai ya koma kan mashekiya. Yanayin da Isra'ila take saka wani yau ita ce ta koma da kanta take ikirari da cewa ana kai hari kan fararen hula. Ashe fararen hula suna da daraja a wajen su, suke kashe fararen hular Falasɗinawa, suke kashe mata, suke kashe yara. Ashe hakan saba doka ne, suka ɗabi'antar da kansu akan aikata hakan. To a cikin wannan shiri yanzu da taimakon Allah za mu tattauna game da wasu abubuwa da mun riga mun kawo muku a group, sai kuma wasu waɗanda wala Allah ban yi magana akai ba. Musamman a cikin wannan shiri za mu yi tsokaci akan wato tasiri da guraren da hare-haren Isra'ila suka je a cikin Tel Aviv, Kudus da sauransu, musamman birnin Tel Aviv, da yanda ma hare-haren suka yi har cibiyar tsaro ta Isra'ila kuma suka yi ɓanna. A taƙaice da ko ina na Isra'ila na cikin hare-hare, tare da bayani akan wato nau'ikan makaman da Iran suka yi amfani da su har ta kai ga sun yi nasara a cikin wannan hari, game da tsokaci akan makaman ma da Iran ta ɓoye sai nan gaba za ta fito da su. Duka waɗannan bayanan da suka shafi wato tasirin hare-haren Iran a cikin sassa na Isra'ila da nau'in makaman da Iran ɗin ta yi amfani da su, za mu tattaro muku su ne daga jawaban Lieutenant Colonel wato Hatim Karim Falahi, mai fashin baƙi akan lamarin yaƙi a shafin Al Jazeera. Duka waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Kafafen yaɗa labarun Isra'ila sun tabbatar da asarar rayuka masu yawa tare da raunata adadi mai yawa na Yahudawa sakamakon hare-haren Iran na jirage marasa matuƙa da rokoki, musamman ballistic missiles waɗanda ta harba da hypersonic missiles waɗanda ta harba akan wato biranen na Isra'ila. Kamar yadda kafafen yaɗa labarun Isra'ila suka ambata, wasu rokoki da Iran ta harba akan birnin Rishon na Isra'ila ya sabbaba wato kamar rusau mai yawan gaske da asarar rayuka a cikin birnin. Wannan yana cikin abin da muka yi muku update a cikin group. Haka zalika yana ɗaya daga cikin wato abubuwan da aka nakalto Musamman daga shafin Al Jazeera, shine har-haren da Iran suka kai kan Yahudawa ya kashe tare da raunata kimanin mutum 172 na Yahudawa. Wannan a taƙaice kenan, daidai da lokacin da rahoton ya fita, banda abubuwan da suka biyo baya zuwa yanzu. Yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da muka update shine Iran ta kai hari kan ma'aikatar yaƙi ta Isra'ila. Wannan harin hari ne mai muhimmanci da Iran ta kai, ko mafi muni wanda Iran ɗin ta kai akan wato Isra'ila, kamar yadda ba da jimawa ba wani ɗan uwa ya nakalto, ya turo min screenshot na wato rahoto daga shafin ma'aikatar tsaron Iran, inda ta yi ikirarin cewa wato ta lalata ma'aikatar tsaron Isra'ila completely, ta yi destroying na ma'aikatar tsaron Isra'ila completely, ma'ana gaba ɗaya ma'aikatar ta lalace saboda har-harinta. Ba shakka wannan rahoto rahoto ne da ya fassara abubuwa da yawa waɗanda Iran ɗin ta daɗe tana gargaɗi cewa za ta iya mayar da Isra'ila ta koma toka, kuma tana ta gargaɗar Isra'ila idan abin ya yi zafi ba za ta ji daɗi ba. Kuma wannan yana gaskata kurin da Isra'ila ta yi bayan kai mata hari cewa Isra'ila ɗin ta tsokalo abin da zai rushe ta, zai mayar da ita tarihi. To wannan ya fara nuna haka, domin kai tsaro a hari akan cibiyar tsaro, ma'aikatar tsaro, wannan duk da yake ba abu ne da wato ita Iran ita ta fara yi ba. Misali, za mu ga cewa lokacin yaƙin su da Hezbollah, Hezbollah sun kai har-hare akan ma'aikatar tsaron Isra'ila, abubuwa sun kasance. Haka zalika yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa, sakamakon wasu raɗe-raɗi da suka fito suka bayyana ga Iran cewa Amurka da Birtaniya da Faransa suna nan suna ƙulle-ƙulle na za su iya shigarwa Isra'ila wannan yaƙi, domin sun san cewa fa ƙarfin ba ɗaya ba ne, Iran ta fi ƙarfinta. To fa Iran ta fitar da gargaɗi, ta fitar da wato gargaɗi ga Isra'ila da ainihin Amurka. Kamar da muka yi update a group cewa Iran ta gargaɗi Amurka da Birtaniya, ba mu ambaci Faransa ba. Wannan takaituwa zuwa ga abin da ya bayyana a gare mu na rahoto a lokacin kenan. Bayan wasu wani rahoto ya bayyana har da Faransa. Iran ɗin ta gargaɗe su cewa za ta kai hari akan sansanonin sojojin ruwansu idan suka kuskura suka sa hannu a yakinta da Isra'ila. To fa uwa masu kallo, Allah muku rahama, jim kaɗan bayan wannan gargaɗi na Iran ne wasu rahotanni suka fito daga Birtaniya cewa Birtaniya ta ce ya kamata fa a shawo kan matsalar nan kar abin ya zama masifa, ma'ana kar abin ya gawurta ya fi ƙarfin iko. Wannan shine abin da Iran ta faɗa, kamar ka Birtaniya ta faɗa, kamar ka ce ta ji tsoron barazanar da Iran ta mata. Haka zalika ita ma Amurka, an rawaito cewa Amurka ta ce babu ruwanta, ba za ta aika makamanta domin kare Isra'ila daga har-haren Iran ba. Maganar Birtaniya da Amurka sun biyo bayan gargaɗin da Iran ta yi musu da su da Faransa cewa idan suka ce za su sa hannu a yaƙin domin taimakawa Isra'ila, to za ta kai wa sansanin sojojin su a sojojin ruwan su hari, kamar yadda muka ambata. Ba shakka wannan yana ɗaya daga cikin wato mafi muhimmancin maganganu waɗanda suka zo a yau ɗin nan game da wannan yaƙi, wanda yake fassara yadda Iran ta dawo da kwarjininta a idon duniya, ta kuma gaskata abin da take faɗi na barazana ga ƙasashen Turai. Irin tanadin da take da shi da ƙarfin da take da shi na iko ya bayyana akasin abin da ake gani, Iran ɗin ba ta iya yin komai sai ta nemi izinin Amerika. Idan wannan ya faru a baya, to yanzu Iran ta nuna ta yi wani ƙarfi da ainihin wato ko ba ta tare da wato ta wuce wannan matsayin zuwa yanzu. Duk da yake ana ganin wato duk abin da Iran ɗin take tana fankama ne da wato fasahar da ta sato daga wajen Rasha, haka ake gani. To amma kuma alaƙar ta da Rasha, kamar da kake gani, alaƙa ce da ake musayar makamai. So nawa a yaƙin Ukraine Amurka ke kiran cewa an kama makaman Iran a cikin wanda Rasha ta harba akan wato Ukraine. Kenan ita kanta Rasha tana amfani da makaman wato Iran, suna musayar fasaha tsakaninsu. Hatta Koriya ta Arewa, alaƙar su ta soji sukan yi musayar wato makamai tsakaninsu da Rasha. Da haka ana yin trade by barter ne tsakanin ƙasashen guda biyu. Suna da tasu fasahar da tasu ƙwarewar, banda kuma fasahohin da suke sama daga Rasha ɗin da nata makaman da suke amfani da shi. Wala Allah da makaman China da na Koriya ta Arewa da sauransu. Wani lokacin ma sa iya amfani da wasu makaman da asali na Amurka ne, tunda magana ce ta cinikin makamai a duniya. Wannan kuma ko da a ce Amurka ba ta siyan musu da makamai, suna iya mallaka. In banda haka, me ya kai makaman wato Ukraine, makaman Ukraine suka je hannun Hamas? Makaman Ukraine a cikin yaƙin Iran da Isra'ila da a Gaza tsakaninsu da Hamas, sun kiran cewa sun hukunta cewa sun sha ganin wato nau'ikan makaman da Hamas suka amfani da su mallakin Ukraine ne, ma'ana afuwan, mallakin Amurka. Wasu ma a jiki an rubuta US, wanda ya tabbatar da cewa na Amurka ne, wasu na Birtaniya. To amma bincike sai nuna cewa irin tallafin da wato ƙasashen Turai suka riƙa ba Ukraine, aka riƙa zargi ko dai Rasha bayan ta ci su da yaƙi ta kwashi waɗannan makamai ta Siyar da su ga yankunan da suke da alaƙa da Hamas, kuma kai tsaye ta sayarwa da Hamas, ko kuma ainihin wato ita kanta Ukraine ake zargi, domin a cikin shirin da muka yi mun faɗi cewa an zargi Ukraine da cewa ita take sayarwa da wato Hamas waɗannan makamai, kawai tana kasuwanci da abin da idan Zelensky ya samo tallafi daga ƙasashen Turai yakan sa waɗannan makaman a duniya ya siyar. Ana ganin ta ƙarƙashin ƙasa yana amfani da wato me ake cewa yanar gizo mai duhu ta ɓangaren da za a iya kasuwanci ba tare da an sani ba, sai ciniki da Hamas ya sai musu da makamai. Wannan mun riga mun yi shiri akai a baya. To in haka ne kenan Iran ita ma tana iya mallakar makaman Amurka duk da takunkumin da aka ba mata cikin hakan da abubuwa masu yawan gaske. Don haka Iran ta yi abubuwa ta ba da mamaki kamar yadda za mu ji a cikin wannan shiri a yanzu abubuwa za su yi ta fitowa. Haka zalika mun faɗi a cikin group cewa yanzu yanzu hare-haren Iran ya faɗa kan wasu sojojin Isra'ila mutum bakwai, ba a faɗi halin da suke ciki ba. Wannan ma na cikin muhimman abu. Haka zalika Iran ta ce ta fita daga tattaunawar yarjejeniyar makamin nukiliya da Amurka wacce ake sa ran ci gaba da yi gobe Lahadi. Ba shakka wannan ita ma gaba ce muhimmiya. Kowa riga ya sani mun faɗa cewa akwai tattaunawa da ake game da yarjejeniyar makamai a makamin nukiliya, wanda muka ce ana cikin wannan tattaunawa bayan an sa ranar Lahadi mai zuwa, gobe kenan daga yanzu da nake magana, za a yi wannan zama. Gabanin haka Amurka da Isra'ila suka fara fankama na cewa idan ta kuskura ta saba, misali ita Amurka ta gargaɗi Iran cewa idan bata yadda da yarjejeniyar Amurka ba to za a iya kai mata hari, ko Amurka tana iya ƙyale Isra'ila ta kai mata hari bayan bata yadda ba. Abinda tunanin Iran zai tafi bayan an yi wannan tattaunawa, in bata yarda ba za a iya kai mata hari. To gabanin haka kuma sai aka kai harin har ta kai ga an kashe jagorori da suka haɗa da Hussein Salami da Muhammad Bakiri daga cikin mafi girman jagorori na sojin Iran. To saboda haka Iran ta ce ta fita daga wannan yarjejeniya, wanda haka yake fassara fusatar Iran a fili cewa Iran ta fusata. Ta fusata ba ƙaramin fusata ba, ta fita daga wannan yarjejeniya. Ba shakka Amurka ta sha yin asara na fita daga yarjejeniyoyi saboda saba alƙawari, kamar da Rasha ta fice daga yarjejeniyoyi da dama. Haka zalika China ta fita daga yarjejeniyoyi da dama da ta yi da Amurka saboda saba alƙawari. Misali Libya ita ma duka akwai yarjejeniyoyi da a tarihi duka waɗannan ƙasashe sun fita daga cikin waɗannan yarjejeniyoyi, kamar yadda Faransa ita ma tana nata yarjejeniyoyin da wasu ƙasashe irin su Nijar, Mali, Burkina Faso suka riƙa fita saboda saba alƙawari da cin amana. Duka in ka tattara abin, hakan zai gaskata maka abin da Allah ya baka labari game da waɗannan halittu cewa mutane da ba su da alƙawari, innahum la amana lahum, mutane da duk alƙawarin da zaka yi da su sai sun warware. To siyasar duniya ita ce take fassara haka. Haka zalika yana daga cikin muhimman abubuwa da muka update shine wato rokoki da aka harba daga Gaza, inda aka ce sun faɗa wasu yankuna da Yahudawa suka mamaye. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a ce a ya ɗauki hankali. Mu sani cewa duk da wannan gumurzu da ake tsakanin Iran da Isra'ila wanda ya ɗauki hankali, to fa a sani har yanzu ana fa gumurzu da sojojin da aka tura Gaza suna yaƙi, domin su masu yaƙi a Gaza ba su shafi waɗanda suke yaƙi daga cikin gida ba. Ba su shafa ba, da haka har yanzu ana gumurzu a Gaza. Ko a jiya na ga cewa dakarun Falasɗina sun halaka wasu sojojin Isra'ila, na ga gawawwakin su da aka ɗebe su aka ɗora a saman jirgi aka tashi da su. Ko a yanzu in ka bibi kafafen yaɗa labaran Hamas zaka ji sun ce sun tanka sun kashe sojoji, babu abin da ya canja, abin da ake jiya shine abin da yake wakana a yau. To domin ƙarfafar wato fala Iran akan yaƙinta da wato Isra'ila, wala Allah wannan yana cikin dalilin suka sa daga Gaza aka harba waɗannan rokoki akan mazaunan Yahudawa don su tabbatar da Isra'ila cewa su ma fa suna nan da makamansu masu cin doguwar tazara da masu cin matsakaiciyar tazara da masu cin gajeren zango. Duka suna nan, kar a zaci cewa an lalata su. Wannan zai ƙara jefa barazana da fargaba a zuciyar wato Isra'ila, kar ta zaci cewa ta gama da Hamas, ta ci ƙarfin su, ta ci ƙarfin Hezbollah, balle ma ta ci ƙarfin Houthi har ta kai ga kan ita kanta uwar gijiyarsu wato Iran. Wannan shi ma wani salo ne na dabarar yaƙi wanda zai jefa maƙiyi a cikin fargaba. Haka zalika ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, yana daga cikin muhimman abubuwa shine batun Pakistan. Shi ma mun yi update a group. Batun Pakistan inda sanarwa ta fito daga wato ministan tsaro na Pakistan cewa muna tare da Iran, zamu taimaka Iran da dukkan ƙarfin da Allah ya hore mana. Wannan shine abin da suka lashi takobi. Haka zalika sojojin da ke kula da makaman nukiliya sun karkaɗe makamansu, sun fito sun yi gargaɗi cewa su ma fa suna nan suna tare da Iran, za su taimaka mata idan buƙatar hakan ta taso, ba za su sa ido a ainihin rusa Iran ba. Ba shakka yunƙuro Pakistan a wannan lokaci, musamman bayan laƙana inda darasi da ta yi cewa za ta taimaka Iran, yana nuna maka hoɓɓasowa mai ƙarfi da ƙasashen biyu Iran da Isra'ila suka yi a duniya domin wato tsokale hancin Turawan Yamma da nuna musu cewa mu ma fa mun isa. Kuma wannan zai ƙara tsorata tare da tsora cikin Isra'ila da san cewa ba fa ita kaɗai ce ke da makamai a Gabas ta Tsakiya ba, akwai wasu manya-manya da suka fi ƙarfinta, kawai dai an sa mata ido ne saboda wasu dalilai na siyasa da diflomasiya. Sakamakon ci gaba da waɗannan miyagun hare-hare na wato Iran akan Isra'ila, duk da yake Isra'ila ita ma na yin nata, tana yin harbe-harbe kamar yadda rahotanni ke fitowa daga Iran cewa sun lalata jirage marasa matuƙa ko rokoki wanda wato Isra'ila ta harba akan birnin Tehran. Sakamakon akwai bambanci tsakanin siyasar Isra'ila da ƙawayenta waɗanda ke iyayen gijinta su Amurka, akwai bambancin siyasar su da siyasar Iran. Siyasar Iran ta yaƙi za ka samu da su da Hamas da Houthi duka siyasa ce ta faɗin asarar da suka yi ba tare da yin ƙarya ba galibi, akasin su Isra'ila da Amurkawa, Yukuranawa da suke ɓoye irin asarorin da aka yi musu. Za mu ga duk irin waɗannan hare-hare da Iran take kai akan Isra'ila, katafaren gini ɗaya da za a ce an kai hari, ta iya a cikin ginin ana iya samun mutum 100 a ciki. To amma wala Allah Isra'ila tana iya fitowa ta ce ai mutum ɗaya ne ya mutu a cikin ginin. Za a iya yin hare-hare aƙalla a harba rokoki 200, 300 a rana, a harba jirage marasa matuƙa ya ritsa da dubban ɗaruruwan gidaje kamar da rahotanni suka nuna. Tun a jiya muka sanar da ku cewa Isra'ila da kanta ta sanar da cewa, ko mu ce kafin yaɗa labaranta sun tabbatar da cewa hare-haren Iran ya ritsa da ɗaruruwan gidaje kamar da kafin yaɗa labaran Isra'ila suka faɗa. Gidaje ɗaruruwa sun rushe, sun lalace, ba zai yiwu su zaunu ba sakamakon hare-haren wato Iran. Hotunan da suke yawo a social media, a Facebook ne, ina ne, su suka tabbatar da abin da aka ambata maka cewa ɗaruruwan gidaje ne ma ba su a ce dubunnai ba, zuwa yanzu ba za su zaunu ba, an rushe su, an haɗe su da ƙasa, an mai da su baƙi ƙirin, an mai da su toka. A group ɗazu muka ce za mu saka muku bidiyon yadda ya nuna wato ƙonewar biranen wato Isra'ila da yadda suka zama toka, suka zama kufai. Yana da kyau a wannan gabar mu saka muku bidiyon. To in masu kallo, Allah muku ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan maganganun Lieutenant Colonel wato Hatim Falahi, mai fashin baki kan yaƙi da dabarun yaƙi a shafin Al Jazeera, inda ya tsokaci kan wannan gumurzu da irin tasirin da hararen Iran suka yi akan Isra'ila da nau'ikan makaman da suka yi amfani da su. A cewarsa, wannan gumurzun ya bambanta da wanda ya gabace shi ta fuskar rokoki da wato ta fuskar lokacin da shi wannan gumurzu ya ɗauka tun daga jiya zuwa yanzu. A cewarsa, ta fuskar wato rokoki, Iran ta yi amfani da rokokin da a baya ba ta yi amfani da su ba. Yana nufin wato a harin da ta kai a baya akan Isra'ila, wanda aka ce Isra'ila ta riƙa ƙoƙarin ta lalata makaman gaba ɗaya. Kamar ka ce wancan harin Iran ba wai hari ne ta kai da gasken gaske ba, hari ne kawai na gargaɗi. Ba ina nufin rokoki 100 da aka harba, a wanda aka yi a shekarar da ta gabata a 2024, wanda a cikin wannan hari Iran ta harba rokoki da dama, wanda yaƙin bai je ko ina ba, duniya ta yi ƙoƙari ta shawo kan matsalar, aka sami sulhu, aka zauna lafiya. To wancan yaƙin ya bambanta da wannan ta fuskar da nau'in makamai, kasancewar wannan karan ta yi amfani da makaman da ya ambata waɗanda suke da tasiri, suka karya wato na'urar tsaron Isra'ila, suka kutsa, suka bi lungu da saƙo, suka kai inda suka kai, wanda hakan yake tabbatar cewa wannan yaƙi ne na gasken gaske ake tsakanin ƙasashen guda biyu. Haka zalika ta fuskar lokaci, wancan bai ɗau lokaci ba, shi ko wannan a cewar sa tun daga jiya ana ta yin abu ɗaya, ma'ana tun jiya da daddare, shekaran jiya da daddare daga sanda yake magana har ta kai ga yau an shiga rana ta uku kenan, tunda abin ya faru daga shekaran jiya, jiya ga yau, abin shekaran jiya da daddare aka waye gari yinin jiya, ga yau an shigo yini na kamar rana ta uku, duk da yake wancan zai a ɗauke shi a matsayin kamar tunda da daddare ne sai a ce kwana 2 kenan. To amma a ƙa'ida abin ya faru ne cikin dare.
To ka iya haɗe abin da ya faru a cikin dare wajen 3n dare zuwa safiya da yinin jiya da yinin yau, kana iya haɗe shi ka ce yini 3 ana fafatawa ko yini 2 da dare ɗaya. To akasin wancan da bai ɗauki irin wannan lokacin ba, kuma lissafi ya nuna yaƙin zai iya ci gaba sama da haka, musamman ita kanta Isra'ila, jami'anta na soji sun ce yaƙin zai iya ɗaukar satuttuka, kamar da ita kuma Iran ta ce ai yanzu ma ba ma ta fara ɗaukar fansa ba tukun. Duk waɗannan har-haren da Iran take ta ce har yanzu ba ta fara ɗaukar fansa ba, kawai tana yin shimfiɗa ne zuwa ga hakan. Kaga kenan yaƙin yana iya ɗaukar lokaci sama da yadda ake zato, sai dai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shawo kan matsalar. Haka zalika a cewarsa waɗannan hare-haren sun mamaye faɗin ƙasar Isra'ila mai girma. Ma'ana akasin wancan karan da har-haren sun taƙaita a wasu gurare, amma yanzu sun shafi mafi yawan sassa na wato birnin Tel Aviv, Kudus da sauransu. A cewar sa mafi yawan har-haren sun fi ƙarfi ne akan birnin Tel Aviv, musamman ma'aikatar tsaro ta Isra'ila wacce take tashan har-hare da yawa a yankuna da dama waɗanda sun haɗa da guraren da wasu jagororin soji suke zaune na Isra'ila. Wanda a waɗannan gurare na soji waɗanda suke akwai yiwuwar cewa an kashe jagororin soji da sojojinsu da dama a cikin waɗannan har-hare. Musamman an ya tabbata wancan, ko da yake an na ga screenshot an nakalto ne daga ma'aikatar tsaron Iran, kaga kenan ya tabbata idan shafin nasu ne da gaske cewa sun lalata gabaki ɗaya ma'aikatar tsaro ta Isra'ila. Haka zalika a cewar sa harba rokoki, afuwan jirage marasa matuƙa a kan wato tashar jiragen ruwa ta Eilat. Kaga wannan shi wani yanki ne wanda a da harin bai kai can ba, amma yanzu ya kai wannan yanki, tashar jiragen ruwa ta Eilat na Isra'ila, wanda shi duka yankuna ne na Falasɗinawa wanda Yahudawa suka mamaye. Haka zalika harba jirage marasa matuƙa a arewaci na Isra'ila inda yake iyaka da kudancin Lebanon, inda ake gumurzu tsakanin Hezbollah da ainihin sojojin Isra'ila. Haka zalika wasu sassa na wato Bahrul Mayyit wanda ya iyaka da Jordan, nan ma hare-haren na Iran sun kai. A cewar sa a taƙaice dai Iran ta yi wa wato Isra'ila ƙawanya kuma ta sabbaba mata wato rusau mai yawan gaske, wanda hakan ya bayi ga kashe mutane masu yawa tare da raunata adadi mai yawa. Wannan abin da ya shafi tasiri kenan, amma abin da ya shafi nau'ikan makamai, bar mu ji abin da ya faɗa. A cewar Hatimul Falahi, wato Iran ta yi amfani da wato makami mai linzami, ko mu ce makami mai linzami hypersonic missile, wanda yake suka masa laƙabi da Fatih. Ta yi amfani da Fatih 1 da Fatih 2, duka yana cikin hypersonic missile wanda ya ce yana tafiyar kilomita 1400 zuwa wato Isra'ila. Za a iya harba da nisan kilomita, duk ma inda za a saita za a iya harba shi da nisan kilomita 1400. Wannan wani irin makami mai linzami ne. Za ka iya tura shi kenan daga wata jiha zuwa wata, in ma an kwatanta da kusancin wata ƙasa da wata, a ce daga wata ƙasa zuwa wata, da musamman tsakanin Iran ɗin da Isra'ila, kaga akwai maƙwabtaka. To saboda haka wannan makami ne mai matuƙar tasiri da Iran ta yi amfani da shi wajen kaiwa Iran a Isra'ila hari, wanda yana cikin abubuwan da shi Faizu Duwairi ce idan Iran ta so za ta yi amfani da su, kuma sai gashi ta yi amfani da su, wanda yake tafiya a ma'aunin Mach 14 zuwa 15, ma'ana yana gudun sauti so 14 ko so 15. Banda shi da wasu nau'ika masu yawa, duka Iran tana da su, nau'ika ne kala-kala masu yawa da za ta iya amfani da su idan ta so. Daga cikin nau'ikan waɗannan makamai wanda Iran ɗin ta yi amfani da su, wato kakaki na wato sojojin Iran ya ce rokokin da suka wato harba kan Isra'ila, na'urar tsaron samaniyar Iran wa na Isra'ila ba za su iya kare su ba. Wannan mun ambace a baya cewa wannan kuri ne Iran ɗin take yi da makamanta, cewa tana da makamai manya-manya masu tasiri wanda duk wata na'ura da Iran take takama a afuwan Isra'ila take amfani da ita ba za ta iya wato kakkaɓo su waɗannan makamai ba. To a cewarsa duka waɗannan nau'ika tana da su. Da alama a baya ma a cewarsa Iran kwata-kwata ba ta taɓa amfani da su akan Isra'ila ba. To duka za ta iya fito da su a wannan karan, waɗanda suke iya keta sararin samaniya, ke sai keta hazo, su je su ɓalla Iron Dome, su ɓalla H, su ɓalla Daud Sling da sauran wato makamai na tsaro na tsaron Isra'ila. Duka bayan wannan, waɗannan rokoki za su kai inda aka saita su a lungu da saƙo na Isra'ila daidai da yadda Iran ta so. Ba shakka wannan ba ƙaramin ƙarfi ba ne Iran ɗin ta nuna akan Isra'ila cewa ta wuce saninta. Ta wuce na'urar tsaron sama, ta kai inda ake so a aje. Wannan ƙarshen Saukar da Isra'ila daraja mafi ƙasƙanci ne, har ma da Amurka wacce take bata tsaro. Haka zalika Iran ɗin ta yi amfani da makamin Al-Fattah 2, wanda yake Fattah 2 shi ma yana cikin hypersonic missile mallakin Iran, wanda shi ma ta yi amfani da shi a wannan harin. A cewarsa shi ma yana tafiyar nisan kilomita 1400 har zuwa 1700, kuma shi ma na tafiya akan ma'auni na Mach 13 zuwa 15. Shi ma na da gudu sosai, yana da ƙarfin tasiri a cewarsa. Haka zalika Iran tana da rokar Imad, wacce take ita ma tana cin hypersonic missile, wacce take a hypersonic missiles tana nisan tafiyar nisan kilomita 1700, ita kuma tana ma'aunin Mach 11. Iran tana da irin waɗannan da yawa, kuma tana iya amfani da su duk inda ta so, sanda ta so. Haka zalika a cewarsa tana da rokar Sijil, wacce ita kuma Sijil tana tafiyar wato kilomita 2000, tana iya kaiwa inda aka saita ta nisan kilomita 2000, kuma Iran tana dab da ta amfani da shi akan Iran Isra'ila a yanzu. Ita kuma wannan rokar tana kan ma'aunin Mach 16 abin da ya sama, ma'ana tana gudun sauti sau 16 zuwa abin da ya sama. Sama da sau 16 take linka gudun sauti. Ya ce wannan na'urar Iran tana da irin su da yawa, kuma tana da ƙarfin iko wajen yin rusau sosai. A taƙaice idan Iran ta harba Sijil akan Isra'ila, to fa ɓannar da za ta yi ta wuce inda ake zato. Wannan wani ɓangare ne na abin da ya ambata da ma wasu abubuwa muhimmai waɗanda ba za mu samu lokaci ba a yanzu mu muku tsokaci a kansu. To in masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen jawabi da muka ɗebo muku daga ko muka takaito muku daga jawaban Karim Hatim Falahi game da tasirin har-haren Iran akan Isra'ila da nau'in makaman da ta yi amfani da su da ma wasu bayanai da bamu da lokacin nakalto muku su. Daga nan gurin zamu fahimci abubuwa kamar haka. Abu na farko, ƙarfin ikon da Iran take da shi. Na biyu, zurfin haƙurin Iran. Duk abin da Isra'ila take da shishigin da ake mata tana kau da kai. To amma da aka yi ta kwano, kun ga irin fusatar da ta da irin matakin da ta ɗauka. Abu na uku shine dabarun yaƙin Iran dabaru ne na kawaici da kau da kai tare da ci gaba da yin tanadi. Abu na huɗu, dalilan da suka sa tashi hankalin Amurka kenan da ƙawayenta suke ta ƙoƙarin sa Iran a gaba, suke ta tsone musu ido, saboda irin wannan ƙarfin suke gudu ta kuma ta yi. Shi yasa a tattaunawar da aka yi tsakanin Netanyahu da Trump, Netanyahu ya so ya soki Iran da cewa ba ta da wani ƙarfi. Trump ya ce sun yi ƙarfi, Biden ya yi sakaci, sun samu kuɗin man fetur sosai, sun siyo makamai a duniya, da haka sun yi ƙarfi. To kaga Iran ɗin ta yi ƙarfin ta wuce abin da suke zato. Haka zalika waɗannan makaman nukiliya da ake ta taso da shi, har su wani ɗan uwa ya yi min text yake cewa fa wannan duk Amurka tana fakewa ne da propagandar makaman nukiliya ba don komai ba don ta sa Iran Isra'ila ta kaiwa Iran hari. Duka dan a kaiwa Iran hari ne saboda a daƙile ta. To kuma ƙarshe dai buƙatar su ta biya, in ma hakan ne gashi sun kai ɗin, kuma ga yanda reshe ya juye da mujiya. Haka zalika daga cikin darasin da zamu iya ɗauka shine zuwan ƙarshen mamaya. Idan Allah subhanahu wataala ya so, wanda yana iya zama sanadi na zuwan ƙarshen mamaya. Maganar Ahmad Yasin tana iya gaskata cewa zuwa shekarar 2027 za a ga ƙarshen mamaya, saboda ba sa wuce aqadu thamin, wato kamar wata tsinuwa da ta faɗa musu cewa ba sa kai wuce ƙarni, wato kamar wato shekara 80 ba sa kai cikakken ƙarni suna mulki, ba su taɓa haura ba sai sau biyu lokacin mulkin Annabi Dawud ko wani sarki daga cikin Yahuda. Duka dai Allah yakan jarrabi su Yahudawa a irin wannan lokacin da karyewa. Da haka idan Allah ya so ƙarshen mamaye su ne zo. Haka zalika daga cikin darussan shine mu sani cewa ba su bayu duniya ba, in Allah ya so komai yana iya kasancewa a kansu, da haka su ba mala'iku ba ne, har Amurka din idan Allah ya so ya rusa su cikin wannan lokaci yana iya rusa su. Daga cikin darussan da zamu iya ɗauka shine yanda rabuwar kan musulmi ya tasiri wajen wulakantar su a duniya. Inda a ce sauran ƙasashen Larabawa da Iran take da jarumta haka suke da jarumta, su cire tsoro, su tsaya su da gaske, su cire munafici da kwaɗayi da san burge Turawa da neman shishi da daɗi arna, to fa ƙarshe watakila ba mai ɗaga musulmai yatsa a duniya. To amma sun ƙyale Iran da ita da yaran da take reno su suke ta fafutuka, sai ma propaganda ta munafici da suke yaɗa a duniya na sukar su da duk abubuwa da zamu iya wato ji ana faɗi akan Iran game da waɗannan batutu. Allahumma illa a ce akwai kusakuran nata Iran ɗin waɗanda wannan wani abu ne da ɗan adam ajizi ne ba zai zama ta kowace fuska ya cinye ba. To amma dai in muka duba yanzu su suke ɗauke da tutar yaƙi, ina nufin yaƙin da zaka iya kallon shi ɗaya tilo dan ka so ka iya jingina shi da yaƙin musulunci domin kare jinanan Falasɗinawa da ake yaƙa da kare muradu waɗanda suka wato suka fi kusa da addinin musulunci, ko da ku an saba da su a aƙida a wani ɓangaren, to ba a yaƙe su da yanda ake yaƙar su ba a yanzu sai dan wato ƙasar musulmai ce. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira.
Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.